Labarai da ɗumi-ɗuminsa. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A ci gaba da arangama da ake yi da 'yan bindiga, rundunar sojojin Najeriya ko kuma jami'an 'yan sanda sun ƙara samun wata cikakkiyar nasara bayan kashe mai gida ga Bello Turji, wato Halilu Sububu. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, don Allah jama'a ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen rahoton domin tabbatar da haƙiƙanin abin da ya faru. Da ɗumi-ɗuminsa, bayan kisan Halilu Sububu mai gida ga Bello Turji, an sake hallaka ƙanin wani babban ɗan ta'adda da ya addabi jama'a. Ƙasa da mako ɗaya bayan kisan Halilu Sububu, rundunar 'yan sanda ta yi nasarar hallaka wani riƙaƙƙen ɗan bindiga. Jami'an tsaro sun yi nasarar hallaka ɗan ƙundu wanda ƙani ne ga ɗan ta'adda mai suna Usman Modi Modi. An yi nasarar hallaka ɗan ƙundu ne a wani arangama da jami'an tsaro yayin da suke shirin kai hari a yankin Kurfi. Rundunar 'yan sandan ta sake hallaka wannan riƙaƙƙen ɗan ta'adda ne a jihar Katsina mai suna Ɗan Ƙundu. Rahotanni sun bayyana cewa Ɗan Ƙundu ƙani ne ga ƙasurgumin ɗan bindiga Usman Modi Modi. Zagazola Makama, wani mai sharhi da kuma sani akan harkokin tsaro, ya tabbatar da hakan a shafinsa na Twitter a yau Asabar 21 ga watan Satumban shekarar 2024. An tabbatar da cewa Ɗan Ƙundu ya yi ƙaurin suna wurin addabar 'yan ƙaramar hukumar Safana a yankin dajin tsakiya. An yi nasarar hallaka Ɗan Ƙundu ne yayin arangamarsa da jami'an 'yan sanda an kuma taimako da kuma taimakon 'yan banga. Kisan Ɗan Ƙundu ya faru ne a daren ranar Alhamis 19 ga watan Satumban shekarar 2024 a ƙoƙarin kai hari da suke ƙoƙarin kai hari a yankin Kurfi. Jami'an tsaro sun yi nasarar daƙile harin ne da suka yi niyyar kawowa da yaransa, inda aka hallaka su da dama. Duka-duka a nan labarin namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana liking, ku yi mana sharing wannan bidiyon, kana ku yi mana comment, ku faɗi ra'ayinku.